الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وسن بسنتهم واهتدى بهديهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. Shugabanni da suke halarci a wannan waje, musamman shugabanninmu guda biyu, Saidi Muhammad Al-Amin da Saidi Ahmad Mahmud, da kuma Khalifa Mushe Ahmad, da sauran shehunai manyan malamai da suke wannan waje, masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, masoya Maulan Mushe Ibrahim Yas radiyallahu ta'ala anhu, masoya Maulan Mushe Ahmad Tijani bin Usman radiyallahu ta'ala anhu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To gashi jawabina ya zo bayan jawabin babban kogi, babban malami, wanda kamata ya ce shi ya biyo bayan jawabi na, ɗan abin da ba a cika ba a ciccika, abin da ba a gane ba a ƙara bayyana shi. To Laraba suna cewa laisa sahihu idza masha kal muqadi. Lafiyayye tafiyarsa ba irin ta gurgu mai ɗingishi ba ce. Shi lafiyayye ƙaƙƙarfa tafiya yake da kowane ɓangare nashi, shi kuwa gajiyayye sai da ɗingishi ake tafiya. Amma muna roƙo daga Allah Tabaraka wa Ta'ala da baiwarsa da sirrin Maulan Mushe da muka haɗa a kansa yau, Allah ya saki harsunan mu, ya ba mu fasahar da za mu faɗi abin da za yi fa'ida, a kuma aiki da shi, kuma ya zama na guziri ne wanda za mu zama muna ta murmurar shi, muna ta murmurar shi, ya amfane mu a duniyarmu da lahiranmu. Magana akan Maulan Mushe Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, ya ce tarihinsa, to ko da dai dama ya ce ya yi roƙo nan gaba a mai da shi sati, amma babu shakka dare ɗaya ma ga baki ɗaya ba zai iya ɗaukar tarihin Maulan Mushe ba, ballantana 'yan awanni ko kuma ma awa ɗaya. Idan an ce a yi magana tarihin Maulan Mushehi a awa ɗaya, to sunayen kalin labaran kawai za a faɗa, su kuma sai su zama ishara ne ga abin da ba a faɗa ba. Babu shakka zamani irin wannan, inda ko a koda yaushe ba da labarin magabata abu ne wanda yake abincin mahalarta, wanda suke nan yanzu wato ba su da abinci sai labarin magabata, domin da labarin magabata ne kowa zai gane kansa. Sun ce man nazara fi siyar salaf a rafa taksirahu, wanda ya karanta tarihin magabata to zai gane ragwantaka, sannan zai san kowaye shi, sannan zai gane rago ne shi. Har wani malami ma yake cewa iza zukira salaf iftarahana, in an yi maganar magabatanmu aka faɗi tarihinsu, mu wallahi sai mu ji kunya, domin za mu gane ashe ba kowa ne kuma ba mai komai ba. To ba a yi komai ba ne laifin ko mafi munin shine a rusa kuma abin da suka yi, shine babban laifi. Ba wai ya zama na ba a sani ba, a'a, a rusa kuma abin da suka yi, to babu laifin da ya kai wannan. Allah ya kiyaye mu. Tarihin shehi wato yanzu ne ya fi cancanta, ya fi wajabta ma a karanta shi fiye da da, don a san su waye shehi. Domin ta sanin waye shehi za ka san me ɗariƙar Tijjaniya, za ka san waye Shehi Ibrahim, kuma za ka san me ake nufi da faira, wacce ake yi yanzu ko wacce ake shelarta yanzu, ita ce wacce shehu suka yi aiki a kanta, ita ce wacce suka yada, ita ce wacce suka yi riga da ita.
Ko ba ita bace da gyara? Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana arziki, ya yi mana baiwa da samu wasu shehi a wannan ƙasa tamu, a wannan gari namu. A yau mutum in dai ba a nan gidan yake ba, ko a nan gidan aka haife shi, in dai a wani gari ko a wata unguwa aka haife shi, to mai shekara 60 ma bai san shehi ba. Mai shekara 60 ma bai san shehi ba. Domin kana shekara 7 ko 8, abin da ba a ƙofar gidan ko a unguwarku ba za ka san shi ba. In dai a wani unguwa ko a wani gari ake yin shi, ba ka san shi ba. To kaga shehi a yanzu a ce mai shekara 60 ma labarinsa yake ji, to ai ko kaga ya zama wajibi a zo a yi bitar shi, tunda abin da suka shimfiɗa shi ake da'awar bi. To a zo a yi bita a gane cewa shin akan gwadabansu ake ko ba akan gwadabansu ake ba. Allah ya saka wa'annan matasa da alkhairi da suka yi wa'annan tunani na cewa wato kai a koma baya, a je a tambayo iyayenmu hanyar nan da muke kai ita ce tasu ko wata muke bi daban. Domin za ka tadda mutum komai nisan da ya ma, in dai kana biye da gwadabansa, amma daga ran da ka ratse wata hanyar baka bi hanyarsa ba, to ko ka yi gudu ba za ka tadda shi ba. Allah ya kiyaye. Shehu radiyallahu ta'ala anhu, a zancen da ya fi daidai ko ya fi tabbata a bakunan magabata, haifafen Kano ne, kuma a shekara ta miladiya tana da 1914. 1914 aka haifi Shehu a wannan gari na Kano. Alhamdulillah, wato mu mutanen Kano, kamar yadda ake sauran malaman duniya suke zargin Imamu Malik da takama da Madina, komai sai ce amalu ahalin Madina, amalu ahalin Madina. To mu ma haka ake zargin mu, komai mu ce Kano, komai mu ce Kano. To dan kanan ce ai aka ce Kana. Akwai wani gari ba kamar Kano ba? Babu. Duk gingingin malaman nan, tun daga kan shehi da sauran duk shehunan nan, idan ka je ka karanta tarihinsu, an haife su a garin nan, kuma sun yi karatu a garin nan, sun rayu a garin nan, sun mutu a garin nan. Yanda Imamu Maliku aka haife shi a Madina, ya rayu a Madina, ya karatu a Madina, bai je garin kowa wajen karatu ba, malamansu na garinsu. To haka mu ma malamanmu suke a Kano. Na taɓa halarta wani maulidi daga cikin maulidan da maulanmu Shehu Sani Hassan kafin ga yayi, yake maganar irin wannan magana ta baiwar da Allah ya yi wa Kano. Ya ce kai ba ma Kano ba, kafin gama da Allah ya sa aka haife mu a ciki, ita ma ta more. Har ya ce kai jama'a a ce Kafanga. Aka ce Kafanga, ya ce saboda samun mu ma a cikin garin. To Kano ta isa a faɗe ta a ko'ina don samun irin shi shehi a garin. Shehi ko da ya taso, Allah ya zaɓa masa malamai jigajigai wanda a zamaninsa, a wannan ƙuruciyar tasa, ilaihimul muntaha. Magana idan ta zo wajensu ta ƙare. Tun yana ɗan shekara 5 Shehu yake gaban Shehu Malam Adhama, wanda a wannan lokacin a ɗariƙance in an yi maganar zawiya to shi kenan magana ta ƙare. To Shehu tun yana ɗan shekara 5 yake zaune a wajensu, tun yana zuwa yana dawowa har sai da ta kai ya koma garin, unguwar da gidan da zama, har ta kai shehi ya ɗauke shi irin duk mu'amalar da yake wa 'ya'yansa haka yake musu. Tare yake karantar da su, tare yake ba su abinci, tare suke komai da komai. Bayan wani lokaci da ya zauna a nan, daga nan kuma mahaifiyarsa, Allah ƙara mata yadda, ta ɗauke shi ta kai shi wajen Malam Salga. Nan ma sai da ya zama ɗan cikin gida, tun yana zuwa yana dawowa sai da ya koma Salga ya tare wajen Malam Muhammadu Salga. A lokacin a ilimi na fiƙihu ilaihim muntaha, babu wata magana daga kan Malam Salga, shine malukun Afirka gabaki ɗaya. Babu wani fiƙihu da ya wuce fiƙihunsa. Duk inda ka san fiƙihu, duk inda ka san Malikanci, to in ka zo wajen Malam Salga magana ta ƙare. Kuma ba magana ce ta karatu kawai ba, magana ce ga karatu ga wilaya, ga karatu ga wilaya. Shehu nan ya karatun fiƙiyu a wajensa, ya karanta duk littafan da na fiƙiyu har sai da ya fara karanta Mutasar, sannan Allah ya yi wa Malam Salga rasuwa. Malaman tarihi sun ce Malam Salga, shi Malam Salga ya yi wa fati hijira miladiya tana da 1937 da 37 bisa saɓani, amma dai wanda shine wanda yake mashahuri, wanda idan ka ƙirga shekarun Shehu da 14, 37, in ka ɗauke 14, saura nawa kenan? Saura 23. To Shehu ya yi wa fati, wato malaminsa Shehu Malam Salga ya yi wa fati, sannan Shehu yana da shekara 23. Yana da shekara 23 ya wafati. Amma a lokacin tun kafin shehi ya fara karanta Mutasar, kai bai ma yi askari a gaban Malam Salga ba, yana karanta Risala, amma ana yin bitan Mutasar a hannunsa, kuma da izinin Malam Salga. Yana karanta Risala a wajen malaminsa, amma ana yin bitan Mutasar a wajensa. Wannan ta sa Malam Salga ya ja shi a kusa, har ta kai ya ga tun yana wannan ƙuruciyar kafin ya rasu, shi da kansa ya ɗauke shi ya kai shi wajen Shehu Malam Sani Shatsari, ya ce ga nan a koya masa abin da ya shafi Arabiya da tauhidi. Ya ɗauke shi ya kai shi wajen Shehu Malam Mijin Yawa, ya ce ga nan a koya masa hadisi da tasawuf. Ya ɗauke shi ya je kai shi wajen Malam Mahmud, ya ce ga nan a koya masa tafsiri. Tun kafin shi kansu malamin na Shehu Muhammad Salga ya wafati, Shehu yake karaɗe waɗannan makarantu, kuma ko ina ya taka ƙafarsa sai an san ɗalibi ya zo. Ko ina ya taka ƙafarsa sai an san ɗalibi ya zo. Haka Shehu ya taso da wannan abƙariya da wannan wata irin fasaha wacce ba a taɓa ganin irinta ba. Hazaƙa, idan ya ga abu to ya gama da shi kenan. In ya ji ya gama da shi kenan. In ya karanta ya gama da shi kenan. Bai san mantuwa ba a karatunsa, bai san ya karanta ba a wata ran a tambaye shi ya ce ya manta. Duk abin da ya karanta ya haddace. Wani babban malami a nan ƙasar, a nan jihar Kano, ya yi tafiya a wancan shekarun, sai je ƙasar Masar, sai je wasu littafai, ya samu wasu littafai a can wanda ya tabbatar ba su a Kano, kuma malaman Kano suna sha'awar irin wannan littafan. Sai ɗan so su da ɗan dama, da ya zo sai ba almajirin, sai ce ka kai wa malam wani wannan littafin, ka ce kuɗin shi kaza, ya ka karɓo mun kuɗin. Wannan malam wani ka kai masa, malam wani ka kai masa, har sai ya faɗi shehi nan, ya ce shi ma ka kai masa, ka ce kuɗinsa kaza. Duk da ya kai, da ya zo nan shehi, da ya koma sai ce ya ka je wajen shehi ne? Sai ce eh na je. Ce ya kuka da shi? Ya ce gobe in koma in karɓo kuɗin. Sai ce maza koma karɓo mun littafi na, in ka kai gobe ya haddace shi. Ya ce koma ka karɓo mun littafi na, ko ya ba da kuɗin yanzu, ko kuma ka taho da littafin goben ka koma ya karɓi kuɗin. Ya ce in littafin ya kai gobe a wajen shi ya haddace shi. Su da kansu sun mai wannan sanayya. Ya ce in littafin ya kai gobe a wajen shi ya haddace shi, ba sai ya saya ba, saboda karɓo mu littafi na ko karɓo kuɗi. To haka Shehu ya taso da irin wannan abƙaryanci, wanda duk malamin da Shehu ya haɗu da shi, to sai da ta kai irin takalan nan ko yanayin nan da Imamu Malik ya bi, haka Shehu yake tafiya a kai. Shehu Imam Malik a tarihinsa, sanda ya je makaranta ya tadda wansa, wansa ya riga shi zuwa makaranta, sannan ya je shi daga baya. Sai ya zamana ba a sanin Imamu Malik sai an ce Maluku na wani, an faɗi wanshi. To suna makarantar, suna makarantar, ba a gushe ba sai da wan ya ɓace, ba a gane wan sai an ce na Maluku, Maluku ya danne shi. Sannan kuma Imam Malik Allah ya masa wata baiwa wacce duk malaminsa wanda ba Allah bai masa gaugawar rasuwa ba sai da ya dawo ya karatu a wajensa. Duk malamin da Imam Malik ya karatu a wajen shi sai dai wanda ya rasu, amma in dai ka daɗe har ƙarfinsa ya kawo, to sai da ka dawo kai karatu. To haka Allah ya washe.
Malamansa kaf, sai dai wanda Allah ya yi wa gaugawar rasuwa, amma duk wanda ya jira lokacin da shehi ya kawo ƙarfinsa, to sai da ya karatu a wajen shehi, ko a bayyane ko a ɓoye. Domin akwai wanda a ɓoye suke, shi ma shehin ya yarda a yi a ɓoye. Shi ma shehin ya yarda a yi a ɓoye. Abubuwa na tarihi da yawa sun faru wanda wasu tsoron malamansu ma ya sa suke lulluɓo kai, su rufe kansu, su zo su zauna gaban shehi su yi karatu don ma ka a gane su waye. Shehu radiyallahu ta'ala anhu, ta yanda za ku gane wato tafiyar ba irin ta yanzu ba ce. Lokacin da Shehu Muhammad Salga radiyallahu ta'ala anhu ya wafati, idan ka duba littafin Shehu Tufa, a ciki Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana magana akan Shehu Muhammadu Salga. Irin kirarin da yawa Shehu Muhammadu Salga, kai ka zaci ma Shehu Ibrahim zai faɗa. Irin kirarin da yawa Shehu Muhammadu Salga, matsayinsa na wilaya, matsayinsa na sanin Allah, matsayinsa na ilimi, matsayinsa na jagora a addini, matsayin da ya dinga faɗa, to kai ka ce wato Shehu Ibrahim zai faɗa, amma daga ƙarshe sai ya faɗi Shehu Muhammadu Salga, saboda shi ne tauraronsa a wannan lokaci. Bayan rasuwarsa, Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ci gaba da karatu a wajen ɗansa Shehu Abdullahi. Shehu Abdullahi Salga shi ya ci gaba da karantar da shehu, a hannunsa Shehu ya ƙarasa karanta Mutasar a nan Salga. Amma kamar yadda na gaya muku, kamar yadda za mu ji nan gaban lokaci ya bamu, lokacin da aka yi tafi da awatul jafla za a je a ziyarci Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, da aka je wani waje aka yi zango aka zauna, abinda Shehu Abdullahi ya ce, ina Malam Tijjani? Ya ce gane, ce tashi ka miƙe kai mana wa'azi. Malaminsa ne, amma ya ce tashi ka miƙe kai mana wa'azi, saboda wata ishara da yake so ya nuna kuma kowa ya fahimce ta, mu ma har zuwa yanzu mu gane. Shehu Malam Tijjani ya tashi ya yi kuma wa'azin, har ya faɗi maganar nan tashi mashahuriya wacce yake cewa jama'a a wannan tawagar tamu, duk wanda yake jin cewa shi malami ne ya san wani abu a addini, to da Allah ya haɗa iliminsa ya aje a nan garin, in mun tashi dawowa ta nan za mu bi sai ya ɗauka yin shi. Kada wanda ya yadda muka shiga garin nan na Kaulaha yana jin cewa ya san wani abu a addini. Duk mu shiga a martaba ɗaya. Kada wanda ya nuna cewa ya san wani abu addini, in malami ne kai, aje ilimin a nan garin, in mun tashi biyowa ta nan za mu biyo, sai ka ɗauka yanka. Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Shehu a cikin wannan matsayi da ya tashi, kamar yadda na gaya muku cewa a Kano ne, malaman Kano ne, almajiran Kano ne, su ne suke da wannan, wanda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, saboda irin hasken da Allah yake binne a nan Kano, da irin martabar da Allah ya binne a Kano, da irin waliyai masana Allah da Allah ya ajiye a Kano. Wato, akwai wani shehin malami ana kiransa, mutumin Zaria ne, ana kiransa Shehu Mahmud Kubau, Allah ya ji kansa, ya rasu. Shine lokacin da Halifa Sunusi na ɗaya, Allah ya ƙara masa yadda, ya wafati, da ya zo ta'aziyya, muka je mu gaisa da shi, yake cewa, kai jama'a, ya ce yau Kanawa sun binne wani abu a ƙarƙashin ƙasarsu. Ya ce wannan abu da suka binne, da ana saye da kuɗi, da mun saya mun kai Zariya mun binne. Ma'ana yana nufin da san da aka yi na binne Halifa Sunusi a ƙarƙashin ƙasar Kano, ya tabbatar wannan binniyar to za ta haifar da abubuwa da yawa. To irin wannan binne-binnen ne suka yawa a Kano, shi yasa har Shehu Muhammad Bello ɗan Shehu Usmanu yake cewa a duk garin da muka Allah ya bamu muka mulka, ba garin da yake da albarkar Kano. Ba garin da yake da albarkar Kano, ko ta wani ɓangare, ko a kasuwanci sai Kano ta yi gaba, ko a siyasa sai Kano ta yi gaba, ko a ilimi sai Kano ta yi gaba, a kowane irin fanni. Ba don komai ba, irin waɗannan bayin Allah jigajigai da Allah ya kaddara aka binne su suka zama taki a wannan gari. Wal baladu tayyib Ya kharuju nabatuhu bi izni rabbihi. To wannan ƙasa wata irin ƙasa ce tsatsarka da Allah ya sa take tsirar da irin wannan bayan Allah. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a ƙananan shekaru ya goge, ya zama kogi, ya ƙware a fiƙihu na shari'a gabaki ɗaya, ba sai na mazhaba Imam Malik ba. A fiƙihu na shari'a gabaki ɗaya, ba sai na zawa Imam Malik ba. Wanda yake jin tafsirin shehi shi zai tabbatar da cewa masaniyar Shehu ba ta mazhabar Imam Malik ba ce kawai. Domin duk sanda zai faɗi hukunci sai ya faɗi na sauran mazhabobin, sannan ya faɗi malikancin, kuma ya faɗi hujjar da ta sa malika suka tsaya a kansa. Shehu ya goge a tafsiri, Shehu ya goge a Arabiya, ya goge a hadisi, ya goge a sufanci, ya goge a komai. Wannan fa kafin zuwan Shehu Ibrahim, kafin zuwan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala. Kuma in ka duba zuwan Shehu Ibrahim, a wace shekara ya samu Shehu Man Tijani? Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya zo ƙasan nan a hijira tana 1946 da 46. Saboda haka kaga a lokacin Shehu Man Tijani yana shekara 32, yana da shekara 32 Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya zo nan, amma a sannan ana rubuta shi daga malaman Kano. Kai sanda kake 32, a malaman ina ake rubuta ka? Shekara 32. Kano fa ba wai wani ƙauye ba, tun tali-tali ko Shehu Abdullahi Gonduma a nan Kano ya rubuta littafin Riya'ul Hukam fi malam wa alaihi min al-ahkam, a nan Kano ya rubuta shi. Saboda haka ba wai yanzu ne take da malamai ba, tun tali-tali da malamanta. Kuma duk malamin da kaji an ce wannan malami ne a Kano, to ko a Misira malami ne, ko a Misira malami ne. Ba wai ƙananan karatu ake ba, karatu ake da gaske. Me yasa kake ganin har yanzu masu nunan ranar nan har yanzu sun kasa yadda za su yi da Kano? Saboda me? Ba su tadda garin garin jahilai ba, sun tadda garin garin ilimi. Shehu radiyallahu ta'ala anhu a ɗaya daga cikin walimin da ake a fage ya zo kamar yadda aka saba duk shekara yana yin jawabi. A cikin jawabin sai yake ce, ina son in tabbatar muku duk wani ilimi yana Kano, duk wani ilimi yana Kano. Tawaru ya sa Shehu bai ce yana wajena ba. In an zo Kano ɗin wajen wa za a? Ya ce duk wani ilimi yana Kano. Ya ce har Misira mun je, amma ba mu tadda suna da wani abu wanda ba mu da shi a nan ba. Saboda haka Shehu radiyallahu ta'ala anhu a mafi kankantar shekarunsa Allah ya bashi tafawuki, Allah ya bashi zarci. Kusan malaman da yake rayuwa ko ya rayu da su a wannan lokacin dukkansu sun girme shi, sun ba su shekaru masu yawa, amma zarcinsa ya sa ya zama abokin tafiyarsu, abokin hudarsu, abokin hirarsu, abokin tautanawarsu, ba don komai ba saboda karatunsa, saboda iliminsa. Shehu radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Ibrahim ya zo garin nan kamar yadda na faɗa 1946, a lokacin Shehu mai yana da shekara 32. Kamar yadda Shehu Man Sani kafin ga yake ba mu labari cewa a wannan zuwan Shehu Man Tijjani bai ma samu damar ganin Shehu ba, domin zuwa ne ba irin da za a faɗa a rediyo ba, wani sai jiya ya ji, wani sai shekaran jiya, wani ɗazu ya ji. Har ma a lokacin da yake gaya mana ya nuna Shehu Limamin Jalli yake cewa kun gani ma wanda ya kai wajen Shehu Ibrahim. Mun haɗu da shi, ya ce an yi bakon wani malami a fadar sarki, ya ce da Allah mu je ka kai ni wajensa. Sai ce a ni yanzu na fito bai kamata a ga na sake kuma. Ya ce a tun da dai kai ka gaya mu to sai ka mai da ni, sai ni ma ka kai ni. Saboda haka ya juya ya kai shi haiki cewa kun ga wanda ya kai ni wajen Shehu Ibrahim. To ‘yan kwanakin da ya yi Allah bai kaddara sun haɗu da shehi ba har ya koma. Amma wani abin mamaki, fusgar da wato jazibiyar Shehu ta yi wa Shehu Tijjani a wannan lokacin ba ta yi kowa ba, domin gashi shi ne ba su haɗu ba, shi ne bai gan shi ba, amma shi ya azalzala cewa lalle abu malamin nan, lalle a bi shi, a je a sadu da shi, a je a gan shi.
Shehu ya sa aka shirya wannan tafiyar, wanda aka ita ce tafiyar malaman Kano ta farko wacce aka yi da Shehu mu na Shehu Tijjani da Shehu Sani Kafanga da kuma wato ɗan riƙe su Alhaji Mazadu suka tafi, saboda a lokacin sauran malaman suna da uzuri ba su samu tafiya. Suka yi tafiya su biyu rak, sai wannan babban hadimi, Allah ya saka mai da alheri, wanda ya zama kamar hadiminsu ne kuma falkensu ne a cikin wannan tafiya, wanda kamar yadda Shehu Sani Kafanga yake gaya mana cewan wato da yake tafiya ce ta farko, ya ce mun sha wahala, zagaye muka yi ta yi, ashe ta nan Maraɗi ya kamata mu yi mu shiga wato Jibiya mu miƙe mu tafiya. Ce sai da muka shiga muka je da Magaran, da Magaran muka je Tasawa muka kwana a can, daga can aka dawo da mu aka ce ga inda za mu ɗauko hanya. Ya ce sai da muka ta yin zagaye, amma kuma saboda kusan dama tun a wannan lokacin duk hanyar almajiransu ne, sai kuma labarinsu wanda ya riga ya cika hanyar, da an gansu sai a ce wai wannan malaman ina za su? Sai a ce ai wajen wani babban malami ne da ya bayyana a Kaula, can za su. Wannan labarin ta su Shoma Jiyan da aka dinga ganin wannan tafiya, mutum shehin da ake jin labarinsa irin wannan ina za shi kuwa? Wannan yasa aka dinga jin labarin Shehu Ibrahim tun ma bai bayyana ba, domin duk ƙasashen da ka sani daga Kano suka ji labarin Shehu Ibrahim, hatta Gambia. Hatta Gambia malamai sun ce daga Kano suka ji labarin Shehu Ibrahim. Murtaniya ne kawai ba su ji labarin Shehu daga Kano ba, amma duk sauran ƙasashen na Afirka daga Kano suka ji labarin, saboda wannan tafiyar ta malamai. Tun da Shehu ya dawo suka je suka haɗu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala, aka yi abin da aka yi, aka gana da abin da aka gana. To da Shehu ya dawo bai ga ta zama ba, sai ya koma. Da ya dawo ya sake komawa, ya dawo ya sake komawa, ya dawo ya sake komawa, sai da ya shekara 7 a jere bai fasa ba yana zuwa wajen Shehu, sai da ta kai an kai inda aka kai. To sannan Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya dawo, ake samun ɗagawar shekaru, amma wannan shekara 7 ɗin a jere ba wacce aka fasa, radiyallahu ta'ala anhu. Wannan ta sa daga wannan lokaci kuma duk sirrin da aka ɗauko a can, to nan ake fara kwance jakar, domin Shehu ya ce nan ce asima, nan ce asima. Domin Shehu radiyallahu ta'ala anhu fitowar da ya yi, wacce ita ma mafi rinjayen zance shine Shehu ya fito a 1940 daga Kaulaha zuwa aikin haji. A wannan shekarar ne suka haɗu da Sarki Abdullahi. A wannan shekarar suka haɗu da Sarki Abdullahi, har Sarki Abdullahi ya gayyace shi ya zo Kano. Shi ta kanta wannan abin da malamai mu haƙiƙai suka tabbatar cewa tafiyar da yake kasan Kano dama kamar na faɗa wani irin gari ne wanda Allah kaɗai san wato kowane irin gari ne. Domin daga cikin maganganun da muka riwaya na Shehu, akwai lokacin da wani yanayi, kasan manyan bayan Allah, akwai lokacin da wato wani numfashi yakan fita. Shehu yakan cewa wani sa'in sai mu ji kamar Allah ya tashi alkiyama, kamar Allah ya tashi alkiyama. Aka ce aka maka Allah ya tashi alkiyama ko me? Ya ce a gane ko mu suwaye, a gane ko mu suwaye, mutane ba su san mu ba. Ce amma wani sa'in sai mu ji kamar Allah ya tashi alkiyama don a gane ko mu suwaye. To a wannan lokaci shi kanshi Sarki Abdullahi, Allah ya ƙara masa yarda, daga nan Kano aka gaya mai sifar Shehu, in ya je zai gan shi da kaza, zai gan shi da kaza, shi ne wani. Ba zuwa ya kawai ya ce kai ne wani ba, da sallahun shi ya tafi daga Kano. Akwai malaman da suka raɗa masa suka ce to wannan shekarar ce, tafi, in ka je za ka same shi a wuri kaza, za ku haɗu, za ka gan shi da sifa kaza, za ka gan shi da sifa. Shi yasa yana ganin Shehu ya ce to kai ne, saboda sirrin da Allah ya ajiye a Kano wanda ba kowa ne zai sani ba. Amma mutane da yawa za su yi ta mamaki, wato ko mutum ɗaya ne ka je wani gari a ce ma wannan daga Kano yake, ga irin haka da za a kalle ka, ba rigar ka bace ta canja da sauran rigunan, wani sirri ka taho da shi wanda kai ma baka san shi ba. Amma an ce wannan daga Kano yake, shikenan sai ga wato a ce in kun bar shi to sai ya zama kaza, ku tare shi, ku tare shi, in kun bar shi sai ya zama kaza. Mutanenmu suna shan wahala an suka fita waje, ku tambaye su.
Saboda rigima da ake cewa in dai ba Kano ne kar ku bashi ya sha, da kun ƙyale shi kun saka ma fuska sai ya zama shugabanku. Shikenan sai a tare, a tare, a tare, ka ga sai dai abin da Allah ya tabbata. Shehu radiyallahu ta'ala anhu a zuwan da yake ya je ya gano yadda Shehu Ibrahim yake maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya nemo izini kuma ya kafo shi. Tun kafin ya haɗu da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala, Shehu yana karanta maulidi a lungu, amma ba irin wannan sigar da ake gani yanzu ba. Ana yin maulidi a karanta a shafa, a karanta wasu daga cikin anwaru da sauran littafan subban mazala, 12 dare a tashi, kuma 'yan mutane da ba su wuce 50 ba. Amma daga lokacin da ya je wajen Shehu ya ga yadda Shehu ya nuna cewa to yanzu maulidin duniya duk ya canja ya kawo haka. Duk wani maulidi da ake yi da Shehu ya ce na ruguza shi, hadamtul lazi qad assasu wa innani bi sirril muqafa la yahaddu bilahi. Shehu ya zo ya dasa maulidin nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a nan, daga nan duk duniya kuma ta karɓa. Duk inda kaga ana yin maulidi a ƙasar nan daga nan aka gan shi, shi kuma daga wajen Shehu Ibrahim ya gan shi. Shehu radiyallahu ta'ala anhu a soyayyarsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da saninsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to idan yana karanta maulidi duk mai sauraron sa ba zai bambanta shi da wanda aka yi zamanin da shi ba. Yana faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kallon sa ƙuru-ƙuru, domin wanda ba shi yake kallo ƙuru-ƙuru ba zai iya baya mai wannan sifar ba. Yana gaya ma yaƙoƙin da aka yi don ya tabbatar ma da shi aka yi wannan, domin wanda ba a yi da shi ba ba zai iya faɗin yadda aka yi wannan yaƙoƙin ba, da yadda aka tsaitsaya, da irin maganganun da suke tattaunawa tsakaninsu, da mu'amalar da suka yi, da hudar da suka yi a wajen. Wanda ba da shi aka yi ba, karatun littafi kawai ba zai iya ba da wannan ba. Haka Shehu yake maulidi, haka yake faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, haka yake bayani akan darajojin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya shekara sama da 20 ko kusan 20 yana maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma abin da yake faɗa, ya ce duk shekara akwai abubuwan da muke so mu faɗa ba ma samun damar faɗa. Duk shekara muna son mu zo da wani usulubi sabo, to amma sai mu ga garin ya cika da baƙin da ba su taɓa jin yadda muke yi da ba. Sai mu ga sun an ɗauke su zuwa aji na biyu an musu zulaƙe. Sai mu ga cewa bari mu maimaita na bara don su ji yadda ake yi a bara, don karatun a ɗauka tare da su. Shau ya ce duk shekara sai mun yi ƙoƙarin mu kawo wasu abubuwa sababbi, mu kawo wasu abubuwa sababbi don ya zamana wato abin da ba a taɓa ji ba a ƙara ji, saboda ya nuna muku cewa har yanzu fa da sauran karatu, har yanzu da sauran bayani. Ya ce amma in muka ga baƙin fuska wanda ba su taɓa ji mun yi yadda muke yi da ba, sai mu ga cewa yana da kyau mu maimaita musu su ji yadda muke yi da, radiyallahu ta'ala ne. Amma ko da yaushe za ka ga wato numfashinsa da himmarsa da tsayawarsa da zaburarsa, to ba wanda yake magana ba ne akan shakku ko wanda yake magana akan jita-jita, yana magana ne akan yaƙini, radiyallahu ta'ala ne. Shau'i bayan maulidi da yake yana zaman tafsiri. Tafsiri nan da Shehu har yau in ba a nan ƙofar gidan ba, har yau ya gagara a ko'ina. Kuma a nan Shehu yake yin tafsirin da wato aga wanda zai iya yin irinsa. Saboda Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana riƙe tafsirin Jalalain da mai sharhin Sawi, amma almajiransa waɗanda suke kewaye da shi sama da mutum tara, kowa da irin tafsirin da yake riƙewa, kuma ana tafiya tare ga baki ɗaya. Ana tafiya tare ga baki ɗaya. Lokacin da yake bayani yana bayanin da ke cikin kowane tafsiri.
Yana bayanin da ke cikin kowane tafsiri don ma ya nuna ma cewa abin nan ma kana hadisan yuftara, ba magana ba ce da ake kaga. Sai ya faɗi mai littafi ce kai wane ba haka ya ce a littafin ka ba? Yo sannan shi wannan yayi nisa bai ma ga inda ake, sai ce bai ma san me muke yi ba, ce ba ma ya kallo, ya ce ka duba ya faɗa. Sai mutum ya ja wani sai ce ƙasa za ka yi, ƙasa za ka yi, in ka kusa zuwa ya ce to ƙasa kaɗan. Sai a ji mutum ya kama abin da dama Shehu ya fara faɗarsa. Kuma in ya gama wannan yayi, in ya gama wannan yayi, in ya gama duk tafasiran nan ba kawai riƙe su aka yi ba, a'a duk an haddace su. Domin Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana daga abin da yake faɗa yake cewa a gidan nan nashi tare da yawan littattafansa ko wasiƙa bai da ita wacce bai haddace ta ba, ko wasiƙa bai da ita wacce bai haddace ta ba. Duk abin da ke ciki ya haddace, ba kawai irin yanzu ba ne ka jera kanta a bayanka a ɗauke ka hoto. Eh, duk mun iya wa'annan shikenan. Idan an ɗauko ɗaya ba za ka iya jan bakinsa ba, amma ka jera sufulai. To Shehu ya ce ko wasiƙa. Akwai wata kisa da aka ba mu cewa wata rana suna tattaunawa tsakanin su manya a cikin irin hidimarsu da shauƙinsu da Shehu. Shehu Gibrima yake cewa radiyallahu ta'ala anhu, ya ce duk wasiƙar da Shehu ya aiko Najeriya, in dai Najeriya ya aiko ta, ya ce ina da kwafinta. Duk wasiƙar da Shehu Ibrahim ya rubuto ya aiko Najeriya, in dai Najeriya ta zo wasiƙar, Shehu Ibrahim ya ce ina da kwafinta. Shehu namu ya ce nan faɗi date ɗinta ni ko in karanta ma ita da ka. Duk wasiƙun da ke hannunka faɗi date ɗinsu, ni kuma zan karanta ma su da ka. Wannan shine Shehu, ba da wasa ba aka yi abu. Shehu yana tafsiri, ko yanzu da muke jin tafsirin Shehu, idan ka saurara za ka zaci daga shi sai mai jan baki ne a wajen suke yin tafsiri, saboda nutsuwa da yi da gaske da maza-maza. Akwai wanda yake sauraron tafsirin Shehu, akwai ƙasar ɗin da Shehu ya ji ana tari ya daka tsawa ya ce wa ke tarin nan? Ya ce ai ni ya kamata in yi tari, ni ko ba na yi. To kai da kawai shiru kake sauraro, tarin me kake? Sai tsit ba ƙara jin tarin ba, tari ma ba a yi. A nan wajen Shehu in yana tafsiri ko yana maulidi ko ruwa ake ba za a tashi ba. Za a yi ruwan sama ya dinga bi ta cinyoyin jama'a yana gudu a nan ƙofar gidan. A gama na ƙasan na saman ya ɗauke, na ƙasan ya gama gudu, iska a kaɗa kowa ya bushe kafin a gama tafsiri. Kuma babu wanda zai yi mura. Kuma babu wanda zai yi mura. Shehu yana yin tafsiri a nan, gwamnan Kano Audu Bako ya zo ya ji tafsirin Shehu har ya tafi wani ma bai san gwamna ya zo ba. Har ya tafi wani ma bai san gwamna ya zo ba saboda nutsuwa da ake yi a wajen. Ba wanda ake kallo sai shehi, ba wanda ake sauraro sai shehi. Ma yanzu muna zaune ko kansila ya toya kake zato. Amma Shehu gwamna na wancan lokacin masu mulkin da gaske ya zo ya zauna ya ji tafsirin ya tashi ya tafi ba a san ma ya zo ba. Saboda Shehu kurum. Shehu kurum. Babu wata magana. Shehu radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda na gaya muku cewa tun yana ɗan shekara 20 ya fara karantarwa. Karantarwar nan tana bunƙasa, tana bunƙasa tun daga bita har ta zama ta malinta mai zaman kansa. Shehu idan ya yi sallar asuba to gida yake komawa 'yan mintuna kaɗan ya ga ƙarasa aurarensa ya fito ya fara sauraron ƙananan yara su karatu. Da sun gama matsakaita su zo, da sun gama wasu masu bin su zo, masu gama masu bin su zo, a tsaya a yi break. Idan an gama break in Shehu ya kama karantarwa sai an yi sallah azhar. Idan an yi sallah azhar, za a yi sallah azhar, shi ya shiga cikin gida ya ci abinci, ya fito a yi sallar la'asar a ɗora, ba za a daina ba sai magariba. Idan an yi magariba aka yi wazifa aka yi sallar isha, Shehu a ɗora daga nan har kuma 11 zuwa 12 dare. Kullum abin da ake kenan, kullum karantarwar da ake kenan, har sai da ta kai likita ya ce masa lalle fa sai ka ɗaga ƙafa.
Jikinka ya fara ba zai iya ɗaukan nauyin abin da kake ba, ba don tsufa ba, saboda kawai nauyin abin. Kuma har hakan bai hana a yi wa'azi ba, bai hana a yi tafsiri ba, bai hana a yi maulidi ba, bai hana a karanta ba, bai hana kuma a yi tafiye-tafiye ba. Duk Shehu tare yake yin wa'annan gabaki ɗaya. Shehu radiyallahu ta'ala a yanda ka gan shi nan, Allah ya ba shi cikakkiyar sura, Allah ya ba shi kamala da jamala, sannan Allah ya ba shi zalaƙa. Ba a taɓa ganin Bahaushe mai zalaƙa sa zalaƙa ta ilimi ba a taɓa gani ba, daga kan shi aka fara. Malaman ƙasar nan kafin Shehu, gwaninta su su rubutu su yi talifi, gwaninta su ka zo ka ɗauki karatu a gabansu ka je da suke bayani, amma ba su san a miƙe a gaban jama'a a yi jawabi ba. Wannan ba al'adarmu ba ce, ba a iya ta ba. In kana son malami, to je ka duba littafin da ya rubuta. Idan kana son malami, je ka ɗauki karatu a gabansa, ka ji duk littafin da ka kawo yadda zai wa littafin fata-fata. Amma an ka ce malam miƙe yi jawabi, to sai kasa, domin ba haka ake yi ba, ba san yadda ake yi ba. Shehu Mushima Jani shine ya haɗa abin gaba ɗaya, ya yi littafi, ya gwanance, ya nuna gwaninta a ciki, ya karanta, ya nuna gwaninta a ciki, kuma ya miƙe ya yi jawabin da sai kowa, malamai ma cire rawani suke, su ga ashe haka ake yin karatu. Baka je ko ina ba ka naɗa rawani, ashe ga yanda ake karatu. Shehu lokacin da aka yi ƙariyar Sardauna a wato a Kaduna, a lokacin shekarun Shehu ba su wuce 45 ba, amma da Shehu ya yi bayanin da ya yi a wajen nan, malamai kuka suka dinga yi cewa ashe su ba malamai ba ne, suka ce su malamai ne, ashe ba su san karatu ba. Shi wanda aka fi takaddamar da shi, limamin ya sunan garin, to shi wannan bawan Allah da shi ya dawo nan gida bayan kwana biyu, don a can a wancan lokacin shi yana magana, yana magana. Kun san shi ko yana tafsiri ko yana maulidi, yadda muryarsa take. Manzala sallallahu alaihi wasallam an ce idan yana huɗuba ko yana wa'azi, ala sautu, ɗaga murya yake yi, kuma idan sai ya ja kai ka annahu munzur jaishan. Haka manzala, to haka Shehu yake in yana magana. To da yana magana a wajen Sardauna ya ce, ku gaya mallan Tijani ba fa faɗa ba ne. She ya ce ni ma ba faɗan nake yi ba. To kowa ya tsorata a wajen. To dan Shehu ya nuna musu cewa abin ba faɗa ba ne, bayan kwana biyu da ya dawo gida, sai ya tashi wani daga cikin almajiransa da hadiya, ya ce ka je gari kaza wajen liman wane, ka ce ina gaishe shi. Wannan limamin da ya sha wuya. Aka je, shi wanda ya je da daddare ya je ta da almajirai, ya ce da Allah ina son ganin liman. Aka ce ai liman ya riga ya shiga gida, ba zai samu fitowa ba. A'a, to ya za a yi kina? A sai dai ka bari sai gobe. Shi to da Allah in da akwai wanda zai shiga cikin wajensa a cikin ku, ku gaya mai dama daga Kano yake, daga wajen Man Tijani, ya ce in zo in gaishe shi. Ai sai gashi a guje. Ana gaya masa, aka ce ai wane ne daga Kano, almajirinsa ne. To sai gashi a guje, saboda sai ya ji kamar shehin ne ya zo. Kawai takarar karatun da ya sai ya ji ƙararrawar abin tana ta zuba, sai ya ga bai da zama in ba ya zo ya ga shehi ba. Shehu radiyallahu ta'ala an, kamar yadda kuka sani, dan birni ne, ga gidan shi nan, nan ne kuma birnin Kano. Dan birni ne, saboda haka dan birni ne a suturarsa, dan birni ne a maganarsa, dan birni ne a mu'amalarsa. Ai Allah Tabaraka wa ta'ala shi da kansa ya ce wa ma kana rabbuka muhlikal qura hatta ya ba'asa fi ummiha rasulan. Ai manzo ma sai dan birni ake, ai ba a manzo dan kauye. In aka yi manzo dan kauye, ai abin ba zai yiwu ba. A sai dan birni. To Shehu radiyallahu ta'ala dan birni ne, shi yasa zaka ga wato harshen sa na birnanci ne. Ba malami ba ne da za a zo a yi mai wawa gida ko a ci shi da buguzun. A'a, malami ne wanda ya fahimci karatunsa, ya fahimci iliminsa, kuma ya san abin da yake. Shehu radiyallahu ta'ala anhu tun kafin zuwan Shehu suke yaƙi da bid'a a nan garin. Shehu tsayawarsa akan shari'a sai dai a ɗaga masa hannu. Tsayawarsa akan shari'a, Littafi ya gaba guda Tuhfa don yaƙi da bid'a da duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya kansa. Shehu ya yi yaƙi da wannan, kuma ya tsaya tsayin daka a kai, baya wasa a kai. A lokacin kafin rasuwarsa akwai wani babban malami daga cikin malaman garin nan ya yi wafati. Da ya yi wafati aka tafi za a kai shi makabarta bayan an yi janazarsa. Motar da aka ɗauko gawar sai aka kama zikiri. Shehi yana gaba, da ya ji zikirin nan sai sa aka yi fakin, ya fito ya shiga motar gawar ya tsaya ce na ga wanda zai kare. Aka yi tsit haka aka ja gawar nan shiru har aka kai ta makabarta. Saboda shehi ya hani akan wannan. Sai ya fito ya shiga motar gawar bayan ya yi fada ya yi musu kaca-kaca. Sannan aka karasa ba wanda ya kara wannan dan yaƙi da wannan bid'a ɗin da tsayawa akan duk abin da yake wato shine sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda yanzu shi Malam Abdullahi yake faɗa, da shi da ƴan uwansa da malamin su Shehu Muhammad Salga, ba rayuwarsu ta tafi akan lalle yadda manzo Allah yake haka za a yi. Duk abin da manzo Allah bai yi ba ba za a yi ba. Akan haka an doke su, akan haka an kulle su, akan haka an ci mutuncin su, akan lalle su tsaya akan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake akai da tsayawa akan shari'a. Akwai wata rana wani bawan Allah daga nan wajen yake, duk da muna yara mun gane shi, ya tashi ana tafsiri, sannan lokacin maulan mu khalifa ne, sai shi Allah ya jarrabe shi da yawan yin tambaya. In yayi sai ya ƙara, in yayi sai ya ƙara, in yayi sai ya ƙara, har mutane zai suka kosa da Allah malam kai shiru Allah. Sai ya shiru, sai da aka shiru sai ce wannan tsayuwar da ko ga nayi tun zamanin Shehu Ruwan Tijjani ya min izini duk abin da ban fahimta ba in miƙe in tambaya. Haka nake wannan. Halifa ya ce har yanzu wannan izinin yana nan, ci gaba da tambayar ka. Nan yake tsayawa ya ce har yanzu wannan izinin yana nan, ya ce i tambayar ka. Saboda me? Yadda Shehu yake entertaining ɗin mutumin da bai sani ba don a sanar da shi. A nan aka yi wa Shehu tambayar da don ka san tsayawar Shehu akan shari'a. Wani ya tambayi Shehu radiyallahu ta'ala anhu cewa ya halatta mutum ya goya mace a mashin? Shehu ya ce a bai halatta ba, bai halatta ba ina. Sai ce a aka makalla ai matarsa nake nufi, ya halatta matarsa ce. Ya ce a dama musulmi zai ɗauki matar wani a mashin? Abinda Shehu ya faɗa ke, ya ce dama musulmi zai ɗauki matar tashin nake nufi ne, ai shine haramun. Yo dama musulmi zai yiwu ya ɗau matar wani a mashin? Ya ji tsayawa akan sunna da kiyaye shari'a, tsayawa akan sunna da kiyaye shari'a. Ya ce ai dama matar tashi nake nufi, yo zai yiwu musulmi ya goyi matar wani a mashin? Zai yiwu ya haka? Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya rubuta takarda, ya sa halifa ya rubuta takarda zuwa wani malami a Yola. Shi malamin na Yola shi ya rubuta wa shehi tambaya akan cewa sun gabza da wani malami akan malamin ya halatta auren mace fiye da huɗu, saboda ayar da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fanki huma dabala kuma nisa'in masana wa sulasa wa ruba. Magana ba tun yanzu ake yin ta, tun zamanin shehi ake yin ta. Shi malamin ya ce saboda wannan aya wato auren mace fiye da huɗu ya halatta, kuma ya ji labarin Shehu Muhammadu Salgama ya mutu ya bar duniya da mata shida, kuma ya ji labarin ma Shehul Islam yana da mata fiye da huɗu. Wannan malami na Yola ya rubuto takarda ya aiko wa shehi ya ce ga abin da ke faruwa a garinmu. Shehu ya sa halifa ya rubuta takarda. A ciki takardar Shehu ya yi fata-fata da wannan malamin, duk hujjojinsa Shehu ya kawo su, ya soke su, ya nuna hadisai har Gailanu Sakafi da Shehu ya kawo ruwayarsa wanda ya musulunta a zamanin Manzala sallallahu alaihi wasallama da mata fiye da huɗu. Manzala sallallahu alaihi wasallama yake cewa ka riƙe huɗu ka saki sauran. Sannan kuma Shehu ya kawo cewa ijma'in malaman musulmin duniya ba sai a mazhabin Imam Maliku ba, tun daga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ila yawmina haza babu malamin da ya yarda da cewa a auri mace fiye da huɗu. Shehu ya ce lokacin sahabbai gabaki ɗayan sahabban manzo Allah ba mai mace fiye da huɗu.
Gabaki ɗayan tabi'ai, duk wani malami mashahuri, babu malamin da ya auri mace fiye da huɗu. Ya ce kasafi ko da kai wa malaminmu sai Allah ya kama ka da shi, ƙarya kai masa, malaminmu ba haka yake ba. Ya ce Shehu radiyallahu ta'ala ya kawo ƙaryoyi ma da tambaya da aka yi Shehu da irin amsa da Shehu ya ba da shi ma akan cewa haramun ne a auri mace fiye da huɗu. Shehu radiyallahu ta'ala ya yi maganganu masu yawa da hujjoji na hadisi da ayoyin Alkur'ani akan tabbatar da ijma'in malamai, wanda wannan wasiƙa idan ka karanta ta za ka ga faɗin ƙirji na Shehu akan sanin Alkur'ani da sanin sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sanin tarihin magabata. Shehu radiyallahu ta'ala anhu batijjani ne tun kafin su haɗu da Shehu Ibrahim. Kamar yadda yawancin malaman Kano dama Shehu ya same su da tijjaniyarsu, saboda babban malamin Shehu Malam Mijin Yawa, wanda ya kai matsayi wato babba na wilaya a cikin Tijjaniya tun kafin zuwan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala. Domin ita Kano dama in dai a duniya ka zama wani abu, to dole ka hangi Kano. Tun kafin zuwan Shehu manyan waliyai, sharifai, Larabawa suke hango Kano su taho Kano tun kafin wannan lokaci. Shi saboda haka Shehu radiyallahu ta'ala ya zo ya samu mutanen Kano malamai, ya zo ya same su Tijjanawa, ya zo ya same su wato sufaye waliyai na gaske. Shi yasa yana zuwa suka yi rub da shi don ya yi macin ɗinsu kuma ya tafi da tafiyarsu. Shehu radiyallahu ta'ala wannan ta sa suka gane shi, suka bi shi, suka liƙe masa tsananin liƙewa, har ta kai Shehu Mushiman Tijani ya faɗi wato kalmarsa da yake cewa wato inna ni mahamata rani shugulati fi Ibrahim. Sufancin Shehu da saninsa da Allah, wato mimiyan nan da ka gani, mimiyan nan da wawiyan nan da ra'iyan nan da kafiyan nan, wato matsayinsu wato kamar ashafa ne a wajen Alƙali Iyadu. Kaga ashafa an yi ta ne don bayanin darajoji da haƙoƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma duk wanda ya karanta ashafa zai san tsawon da faɗin karatun Alƙali Iyadu a Alƙur'ani, a hadisi, a sunna, a tafsiri, a tarihi, a luga, kowane irin ilimi sai da Alƙali Iyadu ya nuna gwanintarsa a cikin ashafa. Yana bayanin manzo Allah, amma a haka yana nuna matsayin iliminsa. Duk wanda ya karanta ashafa zai daga Alƙali Iyadu hura akan sanin tafsiri da sanin tarihi da sanin hadisi da sanin luga da gwanin cewa a cikin tauhidi, babu abin da bai nuna a ciki ba. To haka wannan mirwaƙun yake a wajen Shehu, yaban Shehu Ibrahim yake a cikinsu, amma duk wanda ya karanta zai san Shehu a Arabiya ilaihil muntaha, ya kai ƙarshe a Arabiya. Zai san Shehu ya kai ƙarshe a sanin wato shari'a, domin ana magana a cikin tasawufu amma kuma ana tafiya da shari'a. Shi yasa za ka ga yanzu wato 'yan bani na iya, 'yan kiɗanki na jiyo, irin abin da malami mu yake cewa su tsumma an shiga randa sai a yi baƙe-baƙe, ba su sani ba, ba su karanta ba, su dinga ɗaukar mimiya suna fassara ta wato da kuturar fahimtarsu, kuturwar fahimtarsu. Mimiya ga shi Shehu Malam Abdullahi ya faɗa cewa ba littafi ba ne da za a tashi kawai a buɗe ido a ce bari a fassara, ta fi ƙarfin haka. Ba kamar Kashiful Ilbas ne, ba littafin 'yan sakandare ba ne, ba na 'yan digiri ba ne, ba na masu masters ba ne, ba na masu PhD ba ne, na profesoshi ne. Shehu ya yi Kashiful Ilbas ne don kuduban da ke cikin Tijjaniya da suke laliban ina faida take, ce musu ga inda take nan. Sai ka san meye Tijjaniya, sai ka san waye Shehu Tijjani, sai ka san meye ɗariƙa, sai ka san meye faida, sannan ka nemi waye sahibul faida ce. To shi Kashiful Ilbas dan bayanin waye sahibul faida ake yin shi, ba dan ma a san ɗariƙa Tijjaniya ba. An gama, in ba neman sahibul faida kake ba, Kashiful Ilbas ba littafin ka ba ne. To shi ko ita ko mimiya, wato idan Kashiful Ilbas yana nuna cewa sahibul fairati sunansa Ibrahim a garin Kaulaha. To ita mimiya ita ke bayanin waye shi, yanda za ka gane shi sosai in ka gan shi. Ita mimiya ita ke gane nan. To ya zai zama littafin yara? Ya zai littafin 'yan kasuwa? Ya zai littafin kowane gaɓo ta rima? Abinda malamanmu suka faɗa, abinda ke damunmu a wannan zamanin, malamanmu sun gaya mana cewa yana daga bid'a muharrama mutumin da ba sufi ba ya dinga karanta littafan sufaye. Wannan bid'a ce muharrama, haramun ne. Domin me? Ana wa mutane magana ne gwargwadon hankalinsu. Su wa'annan gwargwadon hankalinsu da tunaninsu ake musu magana. Kai kuma hankalinka bai kai na makaje, to za ka fahimci abin da ba haka yake ba. To an hana wanda ba sufi ba ya karanta littafin sufaye. To shi sufin ya je ya karanto, ya zo Facebook yana karanta. To shi kuma wannan ya sunan shi? Shi ya je ya karanto, ya zo Facebook, ya zo WhatsApp, yana gaya wa duniya abin da shi kansa bai gane ba. Kuma yana jawo wa shugabanni zagi, yana jawo mutane zagi, kuma an ce bayani ba zai iya bayani ba. Ka zo, mun sha gani a nan a wajen majalisi, Shehu Hassan Dim, kwanakin da ya yana majalisi, akwai da yawa lokuta sai a ce a kashe rikoda, za a faɗi maganar da bai kamata daga nan kuma a sake jinta a wani waje ba. Sai a ce a kashe rikoda, ko kuma a ce za a faɗo ta magana amma ba wanda zai gane ta sai arabi, ma'ana za a yi wawa gida a ciki, ko ka ji ta ma ba za ka gane ba. To yanzu mun zo mutanen da ba su gane ba kuma sun tafi sun ganar da wani akan rashin gane wasu. Wannan shine babban musiba, wacce za a faɗi magana da kai kanka ɗan ɗariƙa ma baka yadda ba. To ya ɗan izala? Kai kanka ɗan ɗariƙan ma baka gane ba, kuma bata kwanta ma ba, hankalinka bai kama ta ba, to kuma an je an ɗauka an kai wasu. Shehu ya yi maganganu kundin kundin, kundin kundin, ba ƙanana ba, kowa suna da sirri. Kuma shehu ya yi rumuzi ne, ramzi da kansa ya faɗa a ciki, rumuzi ya yi fakkinsa sai an je wajen shi ko wajen irinsa ko wanda suka sha daga wajensa, sannan ne za a iya ganewa. A ciki akwai inda shehu yake cewa wato wasa'adul lira'in laura ahu kafuru. Shehu Ibrahim ganinsa arziki ne, ko da ko kafuru ya gan shi. To waye kafuru? Waye kafuru? Shi ke ne ce Kirista, ba Yahude, ba Majuse. Waye gaya ma? Waye ce ma haka ake nufi? Kalmar kafuru da kufaru, kana da iyayen da ka santa haka take? Baka ji ta Alƙur'ani ba? Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗin kamar sal gaisin a ajabal kufaru nabatu. Su waye kufaru a nan? Shikenan sai ka ɗauki magana ka je kana tallaye ta, baka gane ba, baka karanta ta a wajen malamai ba, kai wa shehi ƙazafi, bai faɗa ba ka ce ya faɗa. Mimiya ba littafin yara ba ne, littafin profesoshi ne a tasawufu. Idan shehu ya faɗa magana ba a sanin me ake nufi a ciki sai irinsa, sai manyansu. An taɓa cewa daga cikin tarihin cewa shehu wani ya zo nan shehu cewa zan sa mimiya an karanta, sai shehu ce a'a, kowa ya je ya karanta ta ya fahimta iya fahimtarsa. Saboda me? Ta fi ƙarfin a tsaya a ce ma da kaza da kaza da kaza ake nufi, ɗanɗano ne yake sa ka fahimta. Shi kuwa wato abinda shehu ya faɗa cewa sirrin bayan Allah ana saninsa ne bil adwa, zama da su yau da gobe. Yanzu baka zauna da kowa ba, ka yi naɗi, ka sa zabba, ka sa kwalli, ka naɗa kanka, kuma ka dinga maganganu na shakiyanci, kuma yaran da suke gabanka suna ɗauka cewa wannan ita ce faira. Har yanzu faira ma ta ruɗe, an kasa gada ma me faira.
Na da faɗa a wajen taro, mun je wajen hukumar 'yan sanda, mun gaisa da wani babban mutum a ciki. Har zan tafi sai ce, da Allah ina tambaye ka. Nace me? Sai ce, da Allah su waye 'yan faira? Sai na ce mu ne. Sai ce a'a, ba ku bane. Na ce Allah ko in ka ji an ce 'yan faira mu ne. Ya ce ku ne? Ya ce a to zauna. Don har na tashi zan tafi, sai ce a zauna. Ya ce zauna ka kara mun bayani. Ni fa abin da ɗauka 'yan faira wasu mutane ne ba sa sallah, kuma suna shan giya, kuma suna abin da su ne 'yan faira. Wannan sunan fa aka saya mana, kuma wa'annan su suka saya mana shi. Su ƙi yin sallah, su ƙi yin azumi.